والسلام على نبينا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'adu, ya ikhwanal muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A tambayoyi nake so na ainihin tura ko na yi akan wannan malamin wahabiyya, wato Baffa Hotoro, wadda kwana 2 ko 3 baya akwai wani kilif nasa da nake ga yake yawo a ainihin social media, wadda yake cewa mu ɗan ɗarikan Tijjaniya nan da wata 5, nan da shekara 5 da su ainihin rushe mu, su kawar da mu daga cikin Afirka, sabida da su ɗauko littattafanmu dinga karantar da akidu mummunaye da suke ciki. Wata shi yasa nake so don Allah don Annabi na sabi tambaya, tambayoyi nake so in mishi. Ya ɗauko littafi ya buɗe ya karanta, ya ce Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaula, wadda shi ne ya koyar da menene? Shi ne wadda ya koyar da kowa Allah ne, komai Allah ne. Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas shi ne ya koyar da komai Allah ne, kowa Allah ne. Astagfirullah, a bayanin da shi wannan munafikin yayi. To alhamdulillah, shin tambayar mu da nake so mu jefa zuwa ga Baffa Hotoro, don Allah don Annabi, wannan littafin tsakaninsa da Allah zai iya ɗaukan Alkur'ani mai girma ya rantse tsakaninsa da Allah wannan littafin Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas shi ya rubuta ta? Kuma idan shi ya rubuta ta, waye wallafa ta, kuma waye sharhi ta? Tambayar mu kenan. Don Allah zai iya rantsewa tsakaninsa da Allah ya gaskata wannan littafin cewa wannan fahimtar ko koyarwa ce ko da'awa ce ta Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaula? Shin tun da kuma ya ce Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaula ya ce kowa Allah ne, komai Allah ne, ko? Astagfirullah. To don Allah don Annabi, inda Shekul Islam ya ce shi Allah ne, kowa ne, shin yana sallah ko baya sallah? Don Allah don Annabi, Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaula yana sallah ko baya sallah? Kaga idan shi Allah ne ko kuma kowa Allah ne, kaga ba zai koyar da mutane su yi sallah ba. Shin sallah kuma bautan Allah ne ko kuma menene? Tambaya ta ɗaya kenan. Shin tunda ci Allah ne kuma ci yake so, ci yana kiran mutane da su bautata mishi, shin wani irin bauta ne ya kira bayi su zo su bautata mishi? Wani irin bauta ne yake ya kira bayi domin su zo su bautata mishi? Tunda ya ce shi Allah ne kuma kowa Allah ne, Allah ma na zero ne, in ji abin da ya faɗa. To shin Shekul Islam yana sallah? Sallah bautan Allah ce? To kuma in cin sallah bautan Allah ce, kuma yana sallah ko baya yi? Yana sallah. To shin kuma idan shi ya yi abun nan saboda a zo a bautata mishi, wace irin bauta ce ya kira bayi su zo su bautata mishi? Wace irin azumi ya koya ma bayi? Wani irin zakka ya koya ma bayi? Wani irin aikin haji ya koya ma bayi? Kuma a ina kaga ya rubuta yake ku zo ni ku bautata mini, kar ku bautata ma Allah, ku zo ku bautata mini? Shin Shekul Islam tunda ce Allah ne, yana da wata Kur'ani daban banda Kur'anin da aka saukar wa Annabi Muhammad? Banda Kur'anin nan da aka saukar wa manzon Allah, tunda ce Allah ne, yana da wata Kur'ani daban, yana da wata Kur'ani daban da yake koya ma almajiransa sabida kar su da Kur'ani? Ko akwai inda ya juya alkiblansa ya ce kar a kalli Makka? Ko cin ya hana ziyarar manzon Allah?
Ko shin da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi taslima, shin akwai wata salati da yake bance ta ce bayi ku yi ta, idan kuka yi ta ni Ibrahim ya a matsayina na Allah ku zan ba ku lada kaza? Akwai ta? In akwai ta, ka fito mana ka faɗa mana, ka taimake mu, ka fidda mu daga ainihin wannan duhun jahilci da kai a fahimtar ka muke ciki. Ka zo ka bayyana mana me ake mu kuma da gaske, kuma ka tabbata wallahi duk wanda ya karya ma wani Allah baya gafarta mishi. Ka daina ma mutane da suka ainihin rasu karya da sharri da kage. Ka ji tsoron Allah, ka yi kira zuwa ga Allah, ka yi kira zuwa ga tauhidi da Allah da manzon da suka umarni a faɗa. Kar ka dinga yin sharri, wai ni kan kai kam idan baka yi sharri wa bayi ba, in baka yi karya wa bayi ba, baka da abun da za ka koya wa al'umma, sai dole ka haɗa da karya? Dole sai ka haɗa da karya? Mu dai Shekul Islam ya kira mu saboda mu zo mu bautata ma Allah, kuma ya kira mu saboda mu zo mu bi Allah da manzonsa. Akan wannan abun ya ɗaura mu. Ya ce mana wa adi'ullah wa adi'ur rasula, ba mu da wasu abun da da mu bi, mu yi da'a, mu yi biyayya banda Allah da manzonsa. Wannan shine abun da ya ɗaura mu a kai. Kuma fahimtar la awwala laha ɗin nan da Ibnu Taymiyya da Ibrahim Inyas, in ma Allah ka bo wannan kalman an sa ta a cikin littafin mu, tsakaninka da Allah wannan kalma a cikin littafin suwa ta fi inganta, ta fi tabbata? Tsakaninka da Allah ka ji tsoron Allah, ka fito ka faɗi gaskiya, ka fito mai ka faɗi gaskiya. Mu dai inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratul mustaqim. Ba mu bautata ma kowa face Allah shi kaɗai muke bautata ma. Kuma mun lura kuma mun gani cikin bautanmu sai mun yi amfani da fahimtar da aikin Annabi Muhammad a cikin bautanmu kafin bautanmu ya karɓu ya dawo bauta. Ko mun tabbata mutum baya imani sa baya cika, baya inganta, baka dawo musulmi, baka dawo Allah sai ka yadda da annabi. Kuma allazina yattabi'una ar-rasula nabiyina ummiya allazina yajidu nahum maktuban indahum fit tawrata. Allazina yattabi'una rasula, waɗannan da suka bi annabi rasulan ummiyin na ko yajiduna maktuban, muna binci matuƙar bi, kuma mun sallama miki, mun ɓaci komai da Allah ya ce mu yi imani da shi, kuma mun yi imani da shi. To don haka mun kalubalance ka a inda ne Allah ne sai in nemi a bautata mini kaman Fir'auna, ai shi ne ya dawon Allah taka ya nemi a bautata mishi, ya yi wutansa, ya yi aljannansa. Shin shi ma Shekul Islam ya yi wutansa, ya yi aljannansa, ya nemi a bautata mishi? Kuma a ina ya rubuta, kuma a ina yake kira ke cewa kar ku bautata ma Allah, ku zo ku bautata min ni? A ina ya faɗa? Kuma ka rantse tsakaninka da Allah wannan maganan da kake kagowa gaskiya ta tabbata daga gidanmu? Wannan shi ne tambayan mu zuwa ga Babba Iblis. Tambayan mu zuwa ga waye? Ga Babba Iblis. Kuma ka daina mana kage da sharri, mu mun fi karfinka, ba abun da ka iya yi da mu. Wallahi ba abun da za ka iya yi da mu, kai baka kai ka shafe mu ba. Ko kafurin duniya kaf Da su haɗu da munafukai, ba abin da suka iya yi da addinin Allah. Kuma mu addinin Allah nan shi muka riƙe, kuma a kan shi muke. Kuma wallahi kafurai da munafukai su haɗu, ba abin da suka isa su cutar da muminai, saboda Allah zai taimake mu. Kai baka kai baka isa ba ka ce wai nan da shekara 5 wai da ka ɓatar da ɗarikan Tijjaniya. Kai kuma kaiwa waye kai? Waye kai? Kai kuma kaiwa waye kai da za ka iya kawar da ɗarika a shekara 5? Ya subhanallahi. To kai kaɗan. Idan mutum ya fito ya ce shi, to wallahi ba shi ba ne. Sabida bayananka da ladabinka ya saba shari'a ta kowane ɓangare, ya saba shari'a. Don Allah ka kiyaye Allah, ka kiyaye manzon Allah, ka daina ma mu'mini karya da kadafi. Wai mu dama muke jira mu kace waɗanda suka yi imani. Misali, kaddara wani ya yi rashin ladabi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka hutantar da hukuncin kisa a kanci. Wai da mu idan kuma an kashe, wai cin wai ne kan iya mu ɗan Tijjaniya ne muke kishin Annabi? Iya mu ɗan Tijjaniya ne muke son Annabi? Iya mu ɗan Tijjaniya ne muke iya ba da ranmu da dukiyanmu akan Annabi? Wato ku a fahimtar wannan jage ba ku sauran mutane ba ku iya bayarwa. Kar ku yarda da shi wallahi. Kai, wannan ku bincike shi da kyau. Anya ma musulmin ƙwarai ne kuwa? Ni ban yarda da ma da imanin shi ba wallahi. Akwai waɗanda ake wakilta munafukai kafirai su je su karanta addinin Allah don su zo su sa gaba da fitina da me a cikin musulunci. To ni na tuhumi wannan da wannan abun wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gera mana imanin mu, kuma ya fahimtar da mu addini, kuma ya kara mana son Annabi da kishin Annabi. Ba iya ɗan Tijjaniya kaɗai suke son Annabi ba, ba iya su kaɗai. Wato duk abin da ya faru inda an ce an ƙetare, an yi hukunci akan wani kan ɗan Tijjaniya ne. Oh, to da mun gode Allah, tunda mu mukan iya ɗaukan mataki akan duk wanda ya rashin ladabi ga Annabi. Wallahi alhamdulillah, mun gode Allah wallahi. Haka don haka abun da ake faɗi ɗin nan, kafin nan mu rubuta Ashafa saboda ba da kariya ga Annabi Muhammad, to ai Shekul Islam naku Taqiyuddin Taymiyya shi ya fara rubuta As-Sariqul Mansur fi Sha'atif Rasulullah, zararren takobi ga wadda ya taɓa janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kenan shi ya koyar da menene kenan kace mumini da imani kenan. Shi Ibn Taymiyyah shi ya koyar da wannan fahimta a fahimtar Babba Hotoro. In dai wadda ya taɓa janibin Annabi ya rashin ladabi an ce a kashe shi, to ai ga sahabbai, tarihi ya nuna mana kenan in kashe wadda ya rashin ladabi ga Annabi kashe mumini ne, kashe mai imani ne. Wato Ibnu Taymiyya shi ya koyar da wannan kafin nan mu kenan. Kai, na raina ma ilimin wannan. Wannan ne na fi da shi cikin malami ba shi wannan bai san mai ke. Kar ka sake zagin Dr. Zaki don gumma Dr. Zaki da kai.